To, assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin wani shirinmu still kuma mai suna dalilin da ya sa Nafisa Abdullahi ta bar shirin Labarina. Kafin mu je kai tsaye ga labarin, wanda ya kasance sabon zuwa ne a cikin YouTube channel namu mai suna MJ Hausa TV, ya mana subscribe, sannan ya danna alamar kararrawa domin sanar da kai sabi sabin shirye-shiryenmu zarar mun daura. To, kafin dai mu je ko ina shine, wace ce Nafisa Abdullahi? Nafisa Abdullahi ta kasance haifaffiyar garin Jos, sannan anan ta yi primary school nata, secondary school up to university, sannan ta ƙara tafiya Kaduna karatu, wanda ake tambayar ta akan cewa ita ta kasance 'yar garin Jos ce, to menene kai ta garin Kaduna? To sai take cewa akan cewa ita Kaduna karatu ne kai ta can. To ba zai yiwu akan kowane zuwanta, kowane tashiwarta daga school ya kasance mata kamar private school ba, shi yasa ko kuma day school tana koma gida ko da yaushe, shi yasa sai ta zauna a wannan makarantar tamkar ya zama kamar garinta. To anan dai ta fara shirya fina-finai a cikin fim na a cikin shirya fina-finai a cikin ƙungiya na Kannywood, wato fina-finan Hausa kenan. Take ta kawo ana tambayar ta akan cewa me yasa ta kasance mutane suna ce mata tana da girman kai, wanda take cewa ita haka take, ko a gida ba ta fiya surutu ba a kodayaushe, shi yasa kuma gashi ta tsinci kanta a cikin ƙungiya wanda ya kasance dole sai ka kasance kana wa kowa magana, shi yasa ake ganin ta kamar tana da girman kai, amma ta ce ita ba ta da girman kai. Sannan ta ce dalilin da sa ta fita daga shirin nan mai suna Labarina shine sunan samu matsala ne ga sauran ma'aikata na wannan ƙungiya ta Kannywood, musamman ta shiri na Labarina, shi yasa ba ta so a samu babbar damuwa ga sauran al'umma, shi yasa ta fita daga cikin wannan fim mai suna Labarina. To akan tambaya akan wace iriyar matsala ce ya same ta, sai take cewa a'a, wannan abu ne wanda ya kasance sirri tsakaninta da su manyan, amma hakan ba wai na nufin ta fita daga cikin Kannywood ba ne, a'a, tana cikin Kannywood. Dalilin ma kar a samu wata matsala a nan gaba, shi yasa ta samu ta guje wa wannan matsalar. Mu dai ba ma tunzura ta domin ta faɗa mana menene dalili ba. To amma dai jama'a da dama sukan nuna hakan bai yi ba, domin ta kasance babbar taurariya a cikin wannan fim na Labarina, wanda ake cece kuce akan duk wanda zai maye gurbinta a gaskiya ba zai musu yanda take musu ba. To za mu iya bincikawa nan zuwa gaba ko za ta iya komawa akan wannan shiri da take yi domin masoyanta, domin ta kasance tana da masoya da dama. Nafisa Abdullahi, gashi dalilin da sa ta ce ta bar fim na Labarina. To masu saurare, ana muka kawo muku ƙarshen wannan labarin namu mai suna dalilin da ya sa Nafisa Abdullahi ta bar shirin fim mai suna Labarina. Wanda ya kasance sabon zuwa ne a cikin wannan YouTube channel namu mai suna MJ Hausa TV, to ya kasance ya mana subscribe, sannan idan na alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabi sabin labarukanmu zaran mun ɗaura na 'yan Kannywood da ma dai na duniya baki ɗaya. Kada ka manta ka mana like, sannan ka mana comment domin ƙarfafa gwiwanmu. Haka zalika kai share domin haɓakar wannan YouTube channel mai suna MJ Hausa TV. MJ Hausa TV taku ce. Mun gode, mun gode.